أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara ma Allah subhanahu ta'ala godiya da ya sake tara mu a wannan santa don ci gaba da gudanar da ayyukan da'awa da aka saba a kowane ƙarshen wata, don gayyato manyan malumanmu daga cikin gida Kaduna da kuma wajen Kaduna, wani lokaci ma har daga wajen Najeriya. Wannan santa ta saba kawo su domin mu fa'idantu da baiwa da Allah subhanahu ta'ala ya musu ta ilimi. Ta yau ma cikin hukuncin Allah, Allah ya ƙaddara ya haɗa mu ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wannan ƙasa, matashin malami wanda yake sananne a wannan ƙasa, kuma karon farko kenan da Allah subhanahu ta'ala ya ƙaddara ya zo mana a wannan santa don ya ba mu gudunmuwa a wannan masallaci mai albarka. Muna malam barka da zuwa. Allah subhanahu ta'ala ya buɗe ƙirjin malam wajen karantar da mu, ya buɗe namu zukatan wajen fahimtar abin da malam zai karantar da mu, ya ba mu ikon aiki da abin da malam zai karantar da mu. Maudu'in da aka bai ma malam zai magana a kai shine siffofin shugabanci na gari a musulunci. Wannan shine maudu'in da za mu saurari malam zai mana bayani a kansa ba tare da ɓata lokaci ba. Kasantuwar malam zuwansa na farko ne, muna da kwaɗayin akramakallah ya ba mu ɗan tarihinsa a taƙaice da mu ƙara fahimtar wane ne wannan sanda ta gayyato mana. Akramakallah, wala dai ba alfarma da madadin kwamitin da'awa da masallaci. Akramakallah, fa tafaddal mashkur.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam, ko kuma masallacin 'yan majalisu, a wannan rana ta 30 ga watan Disamba shekara ta dubu da yau muna nawa ne? Yau muna 8 ne? Eh. Yau muna 6 ga watan Jumada Thaniya shekara ta 1444. Mun taru a wannan masallaci mai albarka kamar yadda malam ya gabatar domin yin topic mai suna siffofin jagora na gari. Siffofin jagora na gari. Wannan topic abin da ya sa aka zaɓe shi shine kasancewar yana da alaƙa da zamantakewar mu ta yau da gobe, sannan kuma ga zaɓuka suna ƙara karatowa. To wannan ya sa shi wannan topic na siffofin jagora na gari yake da matuƙar mahimmancin gaske ya zamanto cewa an karanta shi. Tambayar da malam ya insha Allahu ta'ala babu mamaki a ƙarshe akwai ɗan takaitaccen tarihi na intanet. Mala Sabu, ka samu Mala Sabu zai tura maka, in ka zo ƙarshe sai ka karanta a taƙaice insha Allah. Kamar yadda muka sani, shugabanci a musulunci wani abu ne wanda yake da mahimmancin gaske, wanda kusan babu makawa dole sai an samu shugaba kuma jagora. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da sanya jagora a kowanne irin yanayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan kuka yi tafiya ku uku, to lallai ku sanya ɗaya ya zama shine jagoranku.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa jagoranci abu ne mai mahimmancin gaske, saboda idan aka rasa jagora to wannan zai sa ya zamanto cewa waɗanda suke da niyyar zalunci sai su danna waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi. Wannan ya sa musulunci ya umarni da sanya jagora. Shi shugabanci bala'i ne kuma fitina ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa satahrisuna alal imara wa satakunu nadama. Tabbas za ku yi kwaɗayin shugabanci, amma duk wanda ya kwaɗayi shugabanci to zai yi nadama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa ni'matul murdi'a wa bi'satil fatima. Madalla da darbar da za a samu a shugabanci, amma abin da zai biyo baya na fitina da bala'i ya munana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da Abdurrahman bin Samura, ya kai Abdurrahman, kada ka roƙi shugabanci, saboda idan aka baka shugabanci ba tare da ka roƙa ba to Allah zai taimake ka, idan kuma kai ne ka roƙa to Allah zai baka da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya nuna mana yawancin shugabannin da za su zo a bayan shi ba mutanen kirki ba ne. Wannan shine ma'anar fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathiran. Duk wanda ya yi rayuwa mai tsawo to zai ga abubuwa na ban mamaki wanda ya saba gani a lokacina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da biyayya ga shugaba, kamar yadda ya ce wa in daraba zaharaka wa akhadha malaka. Ko da kuwa ya doki bayanka kuma sannan ko da kuwa ya ƙwace dukiyarka. Wannan dai yana daga cikin abin da yake nuna mana cewa shugabanci matsala ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa akwai wasu waɗanda za su zo a bayana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su dinga jinkirta sallah daga lokacinta. To idan kun tashi yin sallah, ku yi sallah a daidai lokacinta. Idan kun zo yin sallah tare da su sai ku yi niyyar yin nafila. Kasancewar shugabanci wajibi ne babu makawa, to wannan yasa babu laifi idan muka san siffofin da ya kamata shugaba ya zamanto cewa ya siffanta da su. Abu na farko da ake so shugaba ya zamanto ya siffanta da shi shine ana so shugaba ya zama mai ilimi. Yawancin waɗannan siffofin mun ciro su ne daga ƙissar Annabi Sulaiman da kuma Annabi Dawud. Saboda shi Annabi Sulaiman, kamar yadda kuka sani, yana daga cikin mutum guda huɗu kacal waɗanda su kaɗai ne suka mulki duniya. Duk wani mutum da kuka sani ya yi mulki ko ya yi sarauta ko ya yi jagoranci, to ya jagoranci wani ɓangare ne na duniya. In banda mutum huɗu kacal su ne suka jagoranci duka duniya gaba ɗaya. Waye zai iya gaya mana waɗannan mutum huɗun? Na'am. Tun da aka kafa duniya mutum huɗu ne kacal suka taɓa mulkar duniya gaba ɗayanta. Na'am. Dawa-dawa. Wanda ya sani ya faɗi duka zan ba shi kyautar littafi. Na'am malam. Abubakar da Umar da Usman. Abubakar, Umar, ai lokacin su mulkin su ko Afirka ma bai zo ba. Mulkin su a zamanin Sayyidina Umar ne ma mulki ya dan fara zuwa Afirka. Amma zamanin Sayyidina Abubakar ko Afirka bai zo ba. Na'am. Su wane ne suka mulki duniya gaba ɗayanta, ɓangarorinta gabas da yamma duka sun mallake ta? Na kuma ba ku mutum ɗaya a ciki. Na'am. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma bai mulki duniya duka ba. Ai kaga shi an nuna mai abin kamar fim ne cewa mulkinsa ko da'awarsa za ta kai masharikal ardi wa magharibaha, amma bai gani ba. Yawwa, haka ya faɗa. Mutum huɗu ne kacal, mutum biyu musulmai, mutum biyu arna. Musulman su ne Annabi Sulaiman da kuma Zulkarnain. Arnan kuma su ne Buktansar ko Buktanassar da kuma Namaruz. Waɗannan su kaɗai ne mutum huɗu wanda suka mulki duniya dukanta. Amma duk wani mutum da ka sani ya mulki wani ɓangare ne na duniya.
So idan muka kalli kissa Annabi Sulaiman, za mu ga daga cikin siffofin shugaba shine shugaba ya zama mai ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba da labari game da Annabi Sulaiman ya ce wala qad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Mun ba Annabi Sulaiman da kuma Annabi Dawud, mun ba su ilimi. Kusan duka wannan lecture da zan yi, zan yi ta ne daga littafi na mai suna Siffofin Jagora na Gari, wanda bai wuce sati 2 ba da fitowa. So wanda Allah ya sa yake da littafin zai iya duba, wanda kuma ba shi da shi akwai a waje. So abu na farko shine ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Sulaiman baiwa ta ilimi. Shi ma kuma Annabi Sulaiman ɗin da ya tashi ya yi bayani cewa Allah ya ba su ilimi, ya ce ya ayyuhan nasu ullimna mantiqat tayr, ya ku mutane an sanar da mu yadda tsuntsu yake furici. Duk lokacin da ya zamanto cewa shugaba yana da ilimi, wannan yana daga cikin dalilan da za su sa ya zamanto cewa ya fahimci matsalolin al'ummarsa. Wata mace ta zo wajen Saidina Umar radiyallahu anhu, sai take cewa mijinta yana tsayuwar dare, sannan kuma mijinta yana azumi da rana. Saidina Umar radiyallahu anhu sai yake cewa ta yabi mijinta. Bayan wani lokaci kaɗan, Ka'ab bin Suwar yana tare da Sayyidina Umar, sai yake cewa wannan matar fa ba yaban mijinta ta yi ba, ta kawo ƙararsa ne. Saboda duk mijin da yake tsayuwar dare yake kuma azumi da rana, to wannan yana nuna cewa baya biyan haƙƙin iyalansa. Ina fatan mun gane. Saboda haka akwai buƙatar cewa shugaba ya zama mai zurfin ilimi. Duk lokacin da shugaba ya zama ba shi da zurfin ilimi, ba kasafai zai iya gano matsalolin al'ummarsa yadda ya kamata ba. Shi yasa inda za a samu mutane biyu su tsaya takara, ɗaya ya fi ɗaya ilimi, to shi ya kamata a zaɓa. Shi yasa ko a limanci a musulunci aka ce idan ya zamanto cewa aka samu, idan aka samu mutumin da yake mahaddacin Ƙur'ani ne kuma ya san sunna, to za a gabatar da shi a limanci akan wanda iya hadda Ƙur'ani yake da ita. In aka samu wanda ya haddace Ƙur'ani kuma ya san sunna, sannan kuma ga wani shi kuma ya haddace Ƙur'ani ya san sunna kuma yana da shekaru, to za a gabatar da shi akan wanda yake da waɗannan guda biyu. Abu na biyu shine ana so jagora ko kuma shugaba ya zama mai tausasawa al'umma. Ba a son shugaban da zai zamanto mai ƙeƙasasshiyar zuciya. In kuka duba za ku ga Annabi Sulaiman lokacin da ya zo wucewa sai wasu taron tururuwa sai suka gan shi. Da suka gan shi sai ɗaya daga ciki ta ce ku yi maza maza ku shige cikin gidajenku saboda kar Sulaiman ya taka ku. Kaga wannan ya sa tausayi ya kama Annabi Sulaiman har ya yi murmushi. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa Annabi Sulaiman, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Allah, duk wanda ya jibinci wani abu na al'ummata sai ya takura musu, shi ma Allah ka takura mai. Saboda haka duk wanda ya zamanto shugaba ne zai riƙe wa mutane albashi, ko idan sun yi ritaya zai hana su kuɗin fansho, ko ya taka wanda ya ga dama, wannan zai shiga cikin matsi ko ba daɗe ko ba jima. Saboda haka shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu da ya ji wata mace tana cewa za ta yaya ɗanta saboda Umar baya sa wa yaro albashi sai ya kai lokaci kaza, sai Sayyidina Umar hankalinsa ya tashi ya shiga cikin damuwa. Saboda haka yana da kyau shugaba kai ya zama mai ƙeƙasasshiyar zuciya. Siffa ta biyu shine bibiyar abin da talakawa suke ciki. Yana da mahimmancin gaske shugaba ya dinga bibiyar lamarin talakawa, yaya suke ciki. Shi yasa in kuka yi nazari za ku ga yana daga cikin mushkilolin da muke ciki a zaɓi House of Reps ko sanatoci su koma Abuja da zama. Asali ma ba su san matsalolinku ba, balle su kai motion a majalisa domin a taimaka muku. Akwai wanda za ka ga daga ran da aka zaɓe shi, daga ran da ya ci zaɓe ba zai sake kwana a cikin mutanensa ba. Yanzu ku duba ku ga Annabi Sulaiman har tsuntsaye yake dubawa, ya ga waye yake nan waye baya nan.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wata faqada tsaira faqala maliya la aral hudhuda. Annabi Sulaiman ya dudduba sai ce aka yi bai ga alhuda-huda ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana yawo a cikin Madina, yana fatirin, yana duba yanayin mutane. Wata rana yana cikin fatirin yana tafiya, kawai sai ya ji wata mace tana cewa hal min sabilin ila khamrin fa ashrabuha, hal min sabilin ila Nasr bin al-Hajjaj. Wata mace ya ji tana cewa ina ma da zan samu giya da na sha, ina ma da zan samu damar da zan ga Nasr bin al-Hajjaj. Saboda haka sai ya zamanto cewa sai ya bincika ya ga waye Nasr bin al-Hajjaj, sai ya gan shi wani kyakkyawan yaro ne, shi Sayyidina Umar kenan. Saboda haka sai ya mai aski, da ya mai aski sai ya ga ya ƙara kyau. Shikenan Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya ce ai kuwa ba za mu sake zama inuwa ɗaya da kai ba, sai ya tattara shi ya kora shi Basra. Akwai lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana yawo a cikin Madina, sai ya ji wata mace tana cewa ta tsawala hadha al-lailu waswadda janib, tana cewa dare yayi duhu kuma yayi tsawo, ina ma da zan samu wani wanda zai ɗebe min kewa. Sai ta ce wallahi inda ba dan Allah wanda babu wani sarki sai shi ba, to da na samu wanda zai girgiza wannan gadan. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai wa wannan abin nan ɗin shaida, sai ya yi wa gidan shaida. Washe gari sai ya tambaya cewa wannan gidan wane ne? Sai aka ce ai gidan wani ne da ka tura shi yaƙi. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya kira ‘yarsa Hafsa, sai yake ce mata watanni nawa ne mace take iya daurewa ba tare da namiji ba? Sai take cewa da shi yanzu kamar ka yake irin wannan tambayar. Sai ce ni dai ki gaya min watanni nawa ne mace take iya yi ba tare da namiji ba. Sai ta ce watanni tana yin watanni 3 ne zuwa 4. Saboda haka Sayyidina Umar sai ya sa doka cewa duk lokacin da ya zamanto cewa an tura mutum yaƙi, to ko ya gama ko bai gama ba, to in dai ya yi watanni 4 kawai a dawo da shi. A siffa ta huɗu daga cikin siffofin jagora na gari shine tsara manufofi. Ana so ya zamanto cewa shugaba ko kuma jagora, wannan ba wai sai na siyasa ba, a gida ma yana da kyau mutum ya zama akwai manufofin da yake so ya cimma. Kar ya zamanto ka shiga jagorancin mutane ba wani abu da ka tsara wanda kake so ka cimma. Yana da tsananin amfani ya zamanto jagora yana da manufofi waɗanda ya tsara, waɗanda duk shekara yana so ya zartar da wani abu. Abu na biyar shine ɗaukar mataki idan aka yi laifi. Za ku ga daga cikin manya-manyan matsalolin da muke da su shine galibi idan an yi laifi ba a cika ɗaukar mataki ba. Saboda haka za ka ga kidnappers a nuno su, amma ba za ka ga sannan aka ɗau mataki a kansu ba. Wannan yana daga cikin manya-manyan dalilan da suka sa maka shiga matsaloli a ƙasar mu Najeriya. Kaga Annabi Suleiman da ya zo bai ga huda-huda ba, ya yi niyyar zai ɗau mataki ne a kansa. Ya ce la'u'azzibannahu azaban shadidan aw la'azbahannahu aw la yatiyanni bi sultanin mubin. Ko dai alhuda-huda in bai daina ba zan yanka shi, ko kuma in masa azaba, ko ya zo min da wata hujja. Saboda kaga wannan yana nuna mana cewa kenan yana da kyau a dinga ɗaukan mataki idan mutum ya laifi. Cikin abin da bana manta shine a shekara ta 2007, a lokacin muna ɗalibai a jami'ar musulunci ta Madina, sai ya zamanto cewa akwai wani mutum da suna ɗibar zuma da abokinsa sai ya harbe shi. Saboda haka sai aka ce za a jira 'ya'yan mutumin su balaga a tambaye su sun yafe ko ba su yafe ba. To ana cikin aka tsara shi mutumin. To ana cikin jira, shi ma ɗaya daga cikin wanda suka balaga ɗin sai ya mutu. Sai aka ce shi ma haƙƙin ya koma kan 'ya'yan shi, sai an jira 'ya'yan shi an ji sun yafe ko ba su yafe ba. So ƙarshe a taƙaice dukkansu suka girma suka ce ba su yafe ba.
Mutumin na a gabanmu, a kan idonmu aka jawo shi, aka yi ta nema a basu diya, suka ce ba su yadda ba. Aka ɗaki nan ɗinsa ya mutu. Akwai wani da yake kusa da ni, nan da nan ya suma. To kaga wannan yana daga cikin hikimomi da fa'idojin ɗaukar mataki. Saboda yanzu misali shi wannan ɗin, inda za ka ba shi takobi ba zai kashe wani ba. Ina fatan mun gane. Siffa ta shida daga cikin siffofin shugaba shine kada shugaba ya raina wanda zai amfana da shi. Za a ga daga cikin abubuwan da suke jawo mana matsala shine za ka ga a yawanci shugaban mutum ya zama jagora zai dinga neman taimako ne daga na kusa da shi. Ministoci, kwamishinoni, manya-manyan advisors. Ba zai dinga zuwa cikin unguwa yana ganin gama gari yana jin shawararsu ba. Yanzu kun ga Annabi Suleiman, duk da duniya yake mulka duka, ba ma iya duniyar mutane ba, har da tsuntsaye da aljanu duka yana jagorantar su. Amma ku duba, alhuda-huda ya zo ya kawo wa Annabi Suleiman bayani cewa ya san abin da Annabi Suleiman bai sani ba. Kuma duk da haka Annabi Suleiman ya saurare shi kuma ya ɗau mataki akan abin da ya faɗa. Wani lokacin mutum zai iya yiwuwa ya ji wani abu daga wajen gama gari wanda wannan abin ba zai ji shi daga wajen normal mutum ba. Ina fatan mun gane. Kamar yadda suke faɗa, akwai wani mai kuɗi da ya je wajen wani kamfani a Japan, babban kamfani ne a Japan, ya ce yana so a ƙera masa mota ta gani ta faɗa. Yana so a ƙera mai mota ta gani ta faɗa, sai aka ƙera mai mota wacce babu irinta. Sai ya kira abokansa da mai kamfanin su zo su ga wannan motar, aka ganta aka taya shi murna. So amma da aka zo fita sai ya zamanto tsawon ƙofar bai kai tsawon motar ba. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa injiniya kunya ta kama shi. Sai aka yi ta tunanin ya ya kamata a yi. Sai maginin kamfanin ya ce ba matsala, a ɗan sare ƙofa a fita da ita, shi zai gyara gurin da aka fasa. Sai shi mai kamfanin ya nuna bai ji daɗi ba. Sai shi kuma mai fenti ya ce ba matsala, a ƙuga mota a fita da ita, ɗan inda ta ƙuje shi kuma zai gyara. Shi kuma wanda aka ƙera wa motar sai ya zamanto bai ji daɗi ba. Akwai wani dattijo mai shara a kamfanin, yana jin su lokacin da suke tattaunawa. Can sai ya matso sai ya ce, na ji kuna ta tattaunawa akan yadda za ku fitar da motar nan, amma idan kun bani dama ni ina da shawara. Suka yi kamar ba za su ba shi dama ba, sai ya ce da ike abin da ake buƙata na fitar da motar nan inci 1.5 ne. To me zai hana a ɗan rage iskan motar kaɗan? Alabashi idan aka fitar da motar sai a ƙara iska. Saboda haka sai suka anshi shawararsa, sai aka samu mafita. Kaga yanzu shi wannan baya cikin waɗanda suka cancanta a nemi shawararsu a kamfanin. Amma kun ga da aka saurare shi, a wajensa Allah ya kawo warwarar yadda lamuran suke. Siffa ta bakwai daga cikin siffofin shugaba shine tabbatar da abu kafin zartar da hukunci. Yana da kyau idan mutum yana shugaba, in aka kawo mai labari, kai ya sauri wajen zartar da hukunci sai ya tabbatar da wannan magana. Ina fatan mun gane. A daidai ina za mu samu wannan kisa Annabi Suleiman? Na'am. Darasina ni yakan tafi da tambayoyi. Daidai ina za mu samu wannan? Na'am. Lokacin da Alhuda-huda ya kawo mai labarin cewa ya ga wata tana bautawa rana, bai ɗau mataki ba. Cewa ya sanan zuru asadakta am kunta min alkadhibin. Za mu duba mu ga abin da ka faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Duk lokacin da shugaba ya zama duk labarin da ya ji yana zartar da shi, to zai zama maƙaryaci kuma zai iya cutar da wasu ba tare da ingantaccen labari ba.
Wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da zai je wannan ne ko yaƙar mutane zai je, yakan tsaya in ya ji an yi kiran sallah shikenan, in bai ji ba sai ya yaƙe su. Ina fatan mun gane. Saboda haka wannan yana daga cikin dalilan da yake nuna cewa idan shugaba ya ji labari ko ya ji magana, to abin da ya fi shine ya tsaya ya tabbatar da labarin kafin ya yi hukunci. Siffa ta takwas daga cikin siffofin jagora ko kuma shugaba shine neman shawara daga waɗanda ake jagoranta. Neman shawara daga waɗanda ake jagoranta. A shugaba yana da matuƙar amfani ya dinga neman shawara, ko da daga na ƙasa da shi ne. Kaga Annabi Suleiman da ya je ya jefa, Annabi Suleiman da ya tura alhuda-huda ya jefa wannan wasiƙar. Kaga ita matar ta nemi shawarar council ɗinta ne. Sai da ta nemi shawarar su ta ce musu, ku bani shawara, ba abin da zan yanke sai da izininku. To duk lokacin da shugaba ko kuma jagora ya zama duk abin da za a yi yana neman shawara ko kuma yana neman maganar mutane, to wannan yana daga cikin dalilan da za su sa ya zamanto cewa mutane sun girmama shi, shi ma kuma ba zai samu ruɗi idan ya samu wata nasara ba. Saboda duk nasarar da ya samu, to ya san wannan nasarar ba iya ƙarfinsa ba ne, akwai gudunmawar wasu a ciki bayan gudunmawar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk lokacin da mutanen da kake jagoranta duk abin da za a yi kake zuwa ka ce musu me shawarar ku, ya kuke ganin ya kamata a yi, to wannan yana daga cikin dalilan da za su sa su ji daɗin zama da kai kuma su gane cewa tabbas kana girmama su kuma kana kimanta su. Abu na tara daga cikin siffofin shugaba shine taƙaita magana da surutu mara tushe. Ba a son shugaba ya zama yana da yawan magana. Ana son shugaba kalmominsa su zama 'yan kaɗan, sai dai a ga aiki a ƙasa. Yanzu ku kalla ku ga Annabi Sulaiman lokacin da zai tura wannan matar, wannan Bilkis ake ce mata a wajen malaman tarihi, in kuka duba za ku ga gaba ɗaya abin da ya rubuta mata duka layi ɗaya ne kawai ya rubuta mata. Kawai abin da ya rubuta mata a wasiƙa shine Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kawai Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin ƙai, kada ku yi min girman kai ku zo kuna masu miƙa wuya. To za ka ga a ƙasashen da aka ci gaba ko manyan ayyuka aka yi ba za ka ji su a rediyo ba, sai dai kawai mutane su gani. Irin manyan gadoji, irin manyan asibitoci ana gama kawai sai dai a buɗe a fara amfani da su, amma ba za ka taɓa jin wai an gayyato mutane an zo a buɗe ba. So a taƙaice abin da ake so shine ana so ya zamanto cewa shugaba maganganunsa su zamanto cewa taƙaitattu. Kamar yadda aka rawaito Umar bin Abdulaziz bayan ya zama halifa yana cewa nakan so na taƙaita magana ta saboda gudun alfahari. So ba a son shugaba ya dinga yawan magana, amma mu nan za ka ga akwai su filin a faɗa a cika, za a ga da abubuwa na gaske da waɗanda ba na gaske ba duk za a ga ana kawo su. Duk za a ga ana kawo su. Abu na 10 shine kwarjini da cika ido. Ana so shugaba ya zama mai kwarjini kuma mai cika ido. Idan shugaba ya zamanto da lalaɓuwa, mutane da yawa za su aikata abin da suka ga dama, ko kuma ya zama macijin tsimma, daga nesa ana zaton zai iya sara, amma in aka matso sai a ga ba abin da zai iya yi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sanya wani mutum a matsayin alƙali, amma da ya zo ya ga cewa yana da rauni sai ya cire shi.
Ku kalla ku ga Annabi Sulaiman, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara aminci a gare shi. Annabi Sulaiman mutum ne ko aljani? Mutum ne Annabi Sulaiman ko aljani? Mutum ne. Amma ku duba a suratul Saba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari. Annabi Sulaiman ya sa aljanu aiki, amma saboda tsananin yadda yake da kwarjini suke jin tsoronsa, har sai da ya mutu gara ta ci sandarsa ya faɗi sannan suka gane. Mana suna ta aiki ko waige ba sa yi saboda tsananin yadda suke jin tsoron Annabi Sulaiman. Saboda haka haka ake son shugaba ya zamanto idan azzalamai suka gan shi za su ci tsoronsa. Idan ya zamanto cewa mutane suka gan shi zai cika musu ido. Ina fatan mun gane. Saboda haka shi yasa Muawiya bin Abi Sufyan a lokacin yana gwamna a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo Madina ziyara, sai Sayyidina Umar ya gan shi da kaya na alatu da kuma alfarma. Ya gan shi da kayan alatu da kuma kayan alfarma, ya ta mamaki cewa ya yana gwamna yake irin wannan shiga. Ya ce ai su a can inda suke mulki a abin nan a Kufa, ya ce can su inda suke yin a Sham, afwan, a Sham can inda yake jagoranci, mutane in ba da haka ba su daraja shugaba ba. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ƙyale shi. Siffa ta 11 daga cikin siffofi waɗanda ya kamata ya zama shugaba ya siffanta da su shine ba da kyauta ga talakawa. Ba a son shugaba ya zamanto marowaci. Ba a so jagora ya zama koyaushe hannunsa a dunƙule. Ya zamanto yana da mutane da suke ƙarƙashinsa amma ba wanda ya taɓa yi wa kyauta a cikinsu, ba wanda ya taɓa ba wa sadaka. Ba a son shugaba ya zamanto haka. Ana so shugaba ya zamanto cewa yana da sakin hannu. Shi yasa kun ga a lokacin da ita wannan malikatu saba ɗin, wannan malikatu saba'in ɗin, a lokacin da ya zamanto cewa Annabi Suleiman ya turo mata da wannan wasiƙar, kaga cewa ta yi za ta mai kyauta. Saboda kamar yadda aka rawaito daga Aliyu radiyallahu anhu yana cewa kyautar da shugaba yake yi halalci. Abin da zai baka na halal ya fi abin da zai baka na haram. Mana ya halatta idan shugaba ko jagora ya maka kyauta, ya halatta ka amsa. Siffa ta 12 daga cikin siffofin shugaba shine gaskiya da riƙon amana. Mutane da yawa idan suka zama jagorori suna ɗaukar dukiyar talakawa a matsayin dukiyarsu. Yana da kyau mutum ya sani cewa ko da yake shi excellency ne ko executive ne, to yana da kyau ya sani cewa dukiyar talakawa dukiya ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi a kai. An rawaito cewa Umar bin Abdulaziz, ɗaya daga cikin halifofi shiryayyu, an ce idan kuka zo za ku yi hira da shi, to yana duba wace irin hira za ku yi. In ya ji hira ce personal sai ya kunna fitilar shi. Idan kuma ya ji hira ce wacce ta zamanto cewa ta shafi jagoranci, to sai ya kunna fitilar a gwamnati. Saboda haka yana da tsananin amfani shugaba ya sani cewa dukiyar talakawa da yake mu'amala da ita baya halatta ya yi amfani da wannan dukiyar sai a abin da yake na talakawa ne. Saboda haka yanzu mota ofis, in dai ba aikin ofis ba, kamata ya kai fakin ɗinta. Sai idan za a yi aikin ofis sai ka tafi da ita. Sayyidina Umar radiyallahu anhu bayan ya zama halifa an ga maho har guda 13 a kafaɗar shi, faci. Saboda haka sai aka mai magana, baya cin abinci mai kyau. Saboda haka sai Iyalansa suka ce masa ya dinga cin abinci mai kyau mana, zai fi samun ƙarfin yin aikin alkhairi. Sai ya ce musu, ai ni yadda na zamar da kaina game da dukiyar talakawan nan shine ni na ajiye kaina ne a matsayin mai kula da dukiyar maraya. Idan ya zamanto cewa na wadatu, to babu ruwana da ita. Idan kuma ina da buƙata, to zan ɗauka gwargwadon iko, in na samu in dawo da su. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, ko Allah kuma ya ce wa man kana ganiyan falyasta'fif. Ina fatan mun gane. Dan haka a taƙaice, a wannan yana daga cikin abin da yake nuna mana cewa ya wajaba shugaba ya zamanto ya kula da dukiyar talakawa. A siffa ta 13 daga cikin siffofin da ya kamata jagora ya siffanta da ita shine ƙarfin jiki da kuma na zuciya. Shugabanci yana buƙatar ƙarfin jiki, shugabanci kuma yana buƙatar ƙarfin zuciya. Saboda idan mutum jikin shi ba shi da ƙarfi, ba zai iya yin shugabanci yadda ya kamata ba. Za ku ga daga cikin mushkilolin da ake samu shine da yawa wasu ba sa zama shugabanni sai ƙarfinsu ya ƙare. Idan ƙarfin mutum ya ƙare, ba abin da zai iya yi. Duk mutumin da yake da mahaifi zai iya ganin wannan a fili. Idan mutum yana da uba, idan mahaifinsa ya kai shekara 70, 75, za ku ga har a gidan shi ba komai yake tsawatarwa ba. Za ku ga duk zafin mutum in ya kai shekara 70 ko sama da haka, sai ku ga ya yi rauni. Kaga idan mutum ya zamanto ya yi rauni a gidansa, ya kake tunani idan ka jibinta mai wani lamari na jiha ko kuma na ƙasa? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Duk wanda muka mai tsawon rayuwa, duk mutumin da muka yi masa tsawon rayuwa, to za mu juya rayuwar shi, ma'ana za mu sa rayuwar shi ta zama mai rauni. Ma'ana abin da yake nufi shine zai zama kamar yaro. Za ka gan shi ya zama abin da yake na shiririta wanda bai kamata yi ba, sai ka ga yana yi. Ina fatan mun gane. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa yana da mahimmanci duk wanda zai zama jagora ya zama zuciyar shi mai ƙarfi ce, kai ya zama mutumin da idan wata damuwa ‘yar kaɗan ta taso za a kai shi asibiti, hawan jini zai kama shi in wani abin na matsalar ƙaramar hukuma ko na jiha idan ya taso. Abu na 14 shine ba a so shugaba ya rinƙa amsar kyauta. Idan mutum ya zama shugaba, daga lokacin da ya zama jagora, to haramun ne ya anshi duk wata kyauta wacce aka mai saboda wannan kujerar tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da muka zama da shi shugaba, muka sanya mai albashi akan wannan jagoranci ko aikin da yake, to duk abin da ya ci bayan haka ya ci haram. Saboda haka yanzu idan ka zama gwamna ko ka zama ciyaman ko ka zama advisor, duk wanda ya kama rago ko ya kawo maka kyauta kuma bai kawo maka ba sai dan saboda kana riƙe da wannan kujerar, to haramun ne ya zamanto cewa ka ci. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ba sa haɗa hanya da shedan. Wata rana wani ya ba wa Sayyidina Umar radiyallahu anhu kyautar akuya. Ashe yana da wani kes da yake so ya kawo gaban Sayyidina Umar. Bayan Sayyidina Umar ya gama amfana da akuyar, kawai sai mutumin nan ya zo da kes ɗinsa, sai yake cewa da Sayyidina Umar, ina so a rarraba kes ɗin nan irin yadda ake rarraba akuya. To kaga wannan shine dalilin da yasa ba a son shugaba ya dinga ansar kyauta, saboda zai iya zama saboda rashawa aka bashi. Shi yasa Annabi Sulaiman da aka kawo mai kyauta bai ansa ba. Falamma ja'a Sulaimana qala atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum. Da suka zo mai da kyauta bai amsa ba. To haka ake so shi ma shugaba ya zamanto cewa baya ansa kyauta. A Sayyidina Umar ɗan Abdulaziz wata rana ya yi tafiya, da ya yi tafiya Sai suka sauka a wajen wasu ƙauyawa, sai ƙauyawan suka kawo mai kayan marmari. Da suka kawo mai kayan marmari sai ya ƙi ci. Da ya ƙi ci, sai Walid ɗan Hisham tare suke dama, sai ya ce mai ka ci sai ka ninninka a koma musu da shi. Sai ya ƙi ci. Da ya ƙi ci, sai Hussein bin Rustam shi ma suna tare, sai ya ce masa ka ci mana, wanda ya fi ka alkhairi ma yana ci. Yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai a Hussein, sai Sayyidina Umar bin Abdulaziz ya ce masa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar da ake bashi kyauta ce, mu kuma rashawa ce. Saboda haka duk lokacin da shugaba yake ansar kyauta, to wannan zai sa ba zai adalci ba. Kuma ba wai sai shugaba ba, duk mutumin da yake aikin da yake da albashi haramun ne a mai kyauta. Haramun ne likita ya duba mara lafiya ta bashi kyauta, saboda wata rana zai iya mata alfarma ya gabatar da ita akan ragowar marasa lafiya, alhali shi kuma an ɗauko shi ne don ya duba marasa lafiya gaba ɗaya. Saboda haka shi ya sa, saboda haka wannan yana daga cikin dalilan da suka sa a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Ibn Lutubiya ya je ya karɓo zakka. Ibn Lutubiya da ya zo sai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan zakkar ku ce, wannan kuma kyauta ce aka bani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci, ya gaggaya wa Ibn Lutubiya magana, ya ce mai me yasa baka zauna a gidan babanka da babanka ba ka ga idan za a yi maka kyauta? Ya ce wallahi duk wanda ya anshi irin wannan kyautar, to idan ya zamanto cewa mutumin, idan ya zamanto rago ya ansa ko akuya, to zai zo da su aka. Saboda haka duk kyautar da aka yi wa mutum saboda kujerar shi, ko lakcara ne ko ma'aikaci ne, bai halatta ya amsa ba. Amma idan wanda ya maka kyautar dama yana ma kyauta tun kafin ka samu wannan mukamin, to in dai irin ta ya maka za ka iya amsa. Saboda haka wannan yana daga cikin dalilan da suka sa hatta alƙalai kamammu za a ga idan aka yi musu kyauta ba sa amsa. Siffa ta 15 shine tanazar kayan aiki. Yana da kyau ya zamanto shugaba kar ya yi fargar jaji, ya zamanto sai idan an rasa ko an samu matsala sannan shugaba zai je ya yi fargar jaji, ai maza maza a je a so makamai da sauransu. Yana da kyau shugaba ya zamanto yana da kayan aiki waɗanda ya tanaza. Idan kuka kalla Annabi Sulaiman, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara aminci a gare shi da ragowar annabawa, lokacin da ya zamanto cewa Annabi Sulaiman an kawo mai kyautan nan. Lokacin da Annabi Sulaiman aka kawo masa kyauta, kaga sai ya ce da a mutane da waɗanda yake jagoranta, sai ya ce ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin. Waye zai iya zuwa min da gadonta tun kafin su iso? Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Wani ya ce ni zan zo maka da shi tun kafin ka miƙe. Wani kuma ifritu ya ce ni zan zo maka da shi kafin ka kyafta ido. Kawai sai gashi an zo da shi. Kaga wannan yake nuna maka cewa Sayyidina Suleiman yana da kayan aiki a shirye yake. Za a ga daga cikin abin da ya sa matsaloli suka yi mana yawa shine sai idan matsalar ta faru ne sannan za a je a nemo waɗanda za su kawo farmaki ko kuma a nemo makamai. A siffa ta 16 shine gode wa Allah mai duka da kuma danganta nasarar da aka samu zuwa ga Allah. Yana da matuƙar mahimmanci ya zamanto shugaba ko kuma jagora duk nasarar da ya samu ya dinga danganta ta zuwa ga Allah. Wannan yana daga cikin dalilan da za su sa shugaba ya samu tagomashi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ya zamanto shugaba duk nasarar da ya samu zai danganta ta ga Allah, to.
Allah zai samar masa da tawfiki. Shi yasa kun ga Annabi Sulaiman da aka zo da wannan gadon cikin kyaftawar ido, sai ya ce hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur. Ya ce wannan yana daga cikin falalar Ubangiji na domin ya jarraba ni, zan gode masa ko kuma ba zan gode masa ba. Ina fatan mun fahimta. Ala kulli halin, akwai wata mace da ta zo wajen Umar bin Abdulaziz, ta ce tana fama da marayu har guda huɗu, tana so ya taimaka musu. Sai ya ɗauko takarda ya ce to tunda daga Iraq ta zo, bari ya rubuta ma gwamnan Iraq wasiƙa, sai ya zamanto ya ba shi umarni ya taimaka mata. Sai ya rubuta cewa yarinyar farko babba kenan, babba daga cikinsu, ya ce za a dinga ba ta kaza duk wata. Sai matar ta ce alhamdulillah. Sai ya ce yarinya ta biyu ita kuma za mu dinga ba ta kaza duk wata. Sai ta ce alhamdulillah. Ta uku ita ma za mu dinga ba ta kaza. Kawai sai ta yi ihu ta gode wa Sayyidina Umar bin Abdulaziz. Sai Umar bin Abdulaziz ya ce da can kina godewa wanda yake baki, to amma yanzu tun da kika godewa wanda ba a hannunsa yake ba, to ki je, ba zan ba ta hudun ba, guda ukun su je su taimaka mata. Haka kuma ya yi. To duk lokacin da ya zamanto jagora, duk nasarar da ya samu yana danganta ta ga Allah, to wannan yana daga cikin dalilin da zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi kwarjini da kuma tagomashi. Amma za ka ga mutanenmu yadda suke yi, sai mutum ya yi amfani da dukiyar talakawa wajen gabatar da abubuwa, amma sai ya zo ya dinga cewa mun yi kaza, mun yi kaza, mun fitar da mutum miliyan 2 talauci. Wannan kuma duka aikin Allah subhanahu wa ta'ala ne shi kaɗai. Abu na 17 shine ɗaukar shugabanci ko kuma jagoranci a matsayin jarrabawa. Yana da kyau duk wanda aka zamar da shi shugaba ko kuma jagora, to ya dinga ɗaukar hakan a matsayin jarrabawa. Za ga daga cikin manya-manyan virus ɗin da ake samu shine mutane da yawa suna ɗaukar shugabanci a matsayin darɓa. Saboda haka shi yasa daga zarar mutum ya zama shugaba ko jagora, sai a zo a dinga masa murna. Wanda kuma kamata ya yi ya dinga ɗaukar wannan shugabancin a matsayin bala'i da kuma fitina. Idan muka duba za mu ga cewa Annabi Sulaiman cewa ya liyabluwani a ashkuru am akfur, dan ya jarraba ni. Shi yasa Umar bin Abdulaziz da ya zama shugaba, sai ya kira mutum uku, ya ce an jarrabe ni, ku bani shawara. Ya kira Muhammad ɗan Ka'ab da Salim bin Abdullahi bin Umar da kuma Raja ɗan Haiwa, ya ce ku bani shawara, an jarrabe ni. Salim bin Abdullahi bin Umar sai ya ce masa ka tuna cewa waɗanda kake jagoranta akwai wanda ya girme ka, akwai wanda ka girma, akwai wanda kuke daidai da shi. Saboda haka wanda ya girme ka, ka zamar da shi ɗanka. Wanda ya girme ka, ka zamar da shi babanka. Wanda ka girma, ka zamar da shi ɗanka. Wanda kuke daidai da shi kuma ka zamar da shi ɗan uwanka. Saboda haka sai ka girmama babanka, ka ji tausayin ɗanka, ka kuma kimanta ɗan uwanka. Shi kuma a Muhammad bin Ka'ab, shi kuma sai yake cewa da shi ka azumci duniya, kakka yi buɗe baki sai ran da ka mutu. Shi kuma Raja bin Haiwa ya ce abin da nake so shine kowanne musulmi ka so masa abin da kake so wa kanka. Amma duk da haka ina ji maka tsoron ranar da diga-digai za su zame. Saboda haka a taƙaice kaga idan ya yi amfani da waɗannan nasihun za su amfane shi, saboda duk shugaban da yake sowa ‘yan uwansa abin da yake so wa kansa, kaga ba zai saci dukiyarsu ba. Shi yasa kamar yadda matarsa Fatima ta faɗa, Umar bin Abdulaziz tun da ya zama jagora bai taɓa yin wankan janaba ba, ko na mafarki ko na kusanta iyali bai taɓa ba tsawon shekara 2, saboda koyaushe yana kuka, yana cewa yanzu ranar alkiyama Idan al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka kai ƙarar shi wajen Allah, ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine zai zama mai kare su. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da yake tunawa kuma yake jin tsoron su. A siffa ta 18, siffa ta 18 shine a tawalu'u da rashin girman kai ga talakawa. Yana da matuƙar amfani shugaba ya zamanto mai ƙasƙantar da kai. Za a ga mutane da yawa idan suka zama shugabanni, za a ga suna girman kai, suna kuma jiji da kai. So kamata idan mutum ya zama shugaba, to kada ya dinga yin girman kai, kada ya dinga yin jiji da kai, ya dinga ɗaukar shugabanci a matsayin a wata falala ce daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya yi wahayi zuwa gare ni ku yi tawalo, ta yadda wani ba zai alfahari akan wani ba. Wata rana Umar bin Abdulaziz yana halifan musulmai, yana tafiya a cikin masallaci, bai sani ba sai ya taka wani a cikin duhu. Sai ya waigo ya ce mai, kai mahaukaci ne? Lokacin yana shugaban ƙasa. Sai askarawa za su farwa mutumin, sai ya ce ku ƙyale shi, tambaya ta yi kuma na ba shi amsa. Ya tambaye ni ya ce ni mahaukaci ne? Ce a Umar bin Abdulaziz ne. Saboda haka yana da tsananin amfani jagora kar ya dinga ɗaukar girman kai. Cikin abin da ba na mantawa shine a shekarar 2003, lokacin muna karatu a Madina, sai muka je wajen wani ɗan majalisa, House of Assembly ne. So ragowar abokansa sai suke murna cewa mun zo mai ziyara, ya gama nunnuna, muka gama gaisawa. To an zo za a ci abinci, sai ya zamanto sai ragowar 'yan majalisa sai suka ce kai sai a zuba maka da baƙinka sai ku ci. Sai ya ce haba ina, ai sai dai a zuba musu nasu daban, ya za a yi su ci abinci da ɗan majalisa, ɗan majalisar jiha ne. To kaga wannan shi ake kira girman kai. Ba a son jagora ko shugaba ya zamanto yana da girman kai. Yana da kyau shugaba ya zamanto yana ƙasƙantar da kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka siffanta shi, an ce baiwa za ta iya riƙe shi ta yi yawo da shi duk inda take so. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cewa akwai lokacin da suna tare da sahabbansa, kowa daga cikin sahabbansa sai ya ce da aka zo za a dafa akuya, kowa sai ya faɗa abin da zai, wani ya ce shi zai dafa, wani ya ce shi zai soya. Da aka gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma sai ya ce shi kuma shi ne zai kawo abin nan karan da za a dafa, duk sun manta da shi. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Umar dan Khattab ya shiga cikin gidan shi, sai ya mamaki irin yadda ya ga gidan shi da yanayin tsarin gidan, har ya yi kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai shi ba shi da alaƙa da duniya. So Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yake cewa shi alaƙar shi da duniya kamar mutum ne wanda ya zamanto cewa ya yada zango, daga nan in ya yada zango kuma ya yi gaba. A siffa ta nawa za mu yi? Ta 20 ko? Canza salon shugabanci daga lokaci zuwa lokaci. Siffa ta 19, canza salon shugabanci daga lokaci zuwa lokaci. Yana da matuƙar mahimmanci idan shugaba ya jarraba wani salo sai ya ga bai ci ba, to sai ya jarraba wani salon na daban. Ba a son shugaba ya tsaya a salo guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya san a waɗanda yake tare da su akwai munafukai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa idan ya zamanto cewa zai tafi yaƙi, sai ya dinga amfani da salo na dabara, ko kuma ka ce salo na bagararwa. Idan zai tafi yaƙi ɓangaren Bauchi, sai ya dinga tambayar labarin Kebbi. So yana da tsananin amfani shugaba in ya jarraba wani abin bai ba, sai ya jarraba wani. Saboda haka yanzu misali shugaba ya jarraba matsalolin tsaro da matsalolin tattalin arziki ba a ci nasara ba, sai a jarraba wasu daban. In aka jarraba wasu, ƙila a samu cin nasara.
Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske. Siffa ta 20 shine shugaba ya zama mai tsoron Allah. Yana da matuƙar mahimmanci duk lokacin da mutum ya zama shugaba, ya ga yana da cikakkiyar damar da zai iya taka duk wanda ya so, to shi kuma ya dinga tuna ƙarfin Allah a kan shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Nisa da ya kawo labarin matakai da kuma umarnin da ya na yadda ya kamata a yi da matar da ta butsare, cewa idan kana da mata ta butsare maka, to ya halatta kai mata wa'azi, in bata ji ba ka ƙaurace mata, in bata ji ba ka doke ta. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo waɗannan matakan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe ayar da sunaye masu ban tsoro. Allah ya ce inna Allah kana aliyan kabira, mana Allah maɗaukaki ne kuma mai girma. So kakka ga an baka dama na ladabtar da matarka ka wuce gona da iri. Idan ka wuce gona da iri, to Allah yana sama da kai kuma zai maganin ka. To saboda haka duk kamar yadda Umar bin Abdulaziz yake cewa da ɗaya daga cikin gwamnoninsa, duk lokacin da ka samu dama akan wani, to kai kuma ka tuna ƙarfin Allah a kanka. Wani ya rubuto wa Umar bin Abdulaziz halifa shiryayye, ya ce masa wani ya zage ka, na so na kashe shi. Ya ce da ka kashe shi kai ma da na kashe ka. Saboda ba wanda ake kashewa don ya zagi wani sai wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Siffa ta 21 shine haƙuri da juriya. Duk mutumin da ba shi da haƙuri ba shi da juriya ba zai iya zama shugaba ba. Duk wanda bai da haƙuri bai da juriya ba zai iya zama shugaba ba. Yanzu ku kalla ku ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana yawan kawo mana labarin annabawan da suka gabata. Babban dalilin da ya sa ya kawo su shine don ya haƙurƙurtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya san jagoranci da annabtar da Allah ya bashi ba zai iya zama haka kawai ba, dole ya haɗu da ibtila'at. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita kissa Annabi Nuh a gurare mabambanta. A suratul Araf, Annabi Nuh da ya je wajen mutanensa sai suka ce masa mu muna ganin kai ɓatacce ne. Kaga Annabi Nuh bai rama ba, sai ce laisa bi dalalatu, ni ba ni da bata, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga ubangijin talikai. Annabi Hud shi ma da ya je wajen mutanensa, shi ma kawai sai suka ce masa inna lanaraka fi safahatin, muna ganin kana da wauta. A matsayinsa na jagora bai rama ba, kawai sai ya ce laisa bi safahatun, ba wauta a tattare da ni. Annabi Salihu da ya je wajen mutanensa ya yi musu wa'azi, sai suka masa izgilanci, suka ce ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha, ya kai Salihu, ai da can muna ta maka fatan zaka zama wani abu, amma kaga yadda ka ƙare. Annabi Shu'aib da ya je wajen mutanensa yana musu wa'azi, sai suka ce ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul, ya kai Shu'aib, wallahi yawancin abin da kake faɗa ba ma ganewa. Wa inna lanaraka fina da'ifa, mu muna ganin kana da rauni, walaula rahtuka larajamna, inda ba dan mutanenka ba da mun jefe ka. Wa ma anta alaina bi aziz, kai ba kowa ba ne. Wannan shine jagoranci. Saboda haka shi yasa abin nan Ibn Hazm az-Zahiri yake cewa duk mutumin da ya zama jagoran mutane sai ya yi sadaka da wani ɓangare na mutuncin shi. So in dai baka sarayar da wani ɓangare na mutuncinka ba, to ba za ka iya zama jagoran mutane ba. Dole sai ka zama mai haƙuri. Ina fatan mun gane. A siffa ta 22 shine daidaita tsakanin al'umma da rashin nuna bambanci. Ba a son shugaba ya dinga nuna bambanci tsakanin waɗanda yake mulka, don waɗannan sun fi kusa da shi, ya zama yana nuna bambanci a tsakaninsu ko wajen kyauta ko kuma wajen ladabtarwa idan suka yi wani abu. Akwai lokacin da Makhzumiya ta yi sata. Ita Makhzumiya ta fito daga manya-manyan ƙabilun Larabawa. Saboda haka da ta yi sata sai ake ganin ya za a yanke mata hannu, ga ta ta fito daga babban gida.
Saboda haka sai suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna neman ceto, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kar ya bari a yanke mata hannu. Sai aka bi ta hannun Usama. Usama da ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rantsuwa, ya ce na rantse da Allah, inda Fatima 'yar Muhammad za ta yi sata, wallahi sai na yanke mata hannu. Akwai lokacin da ya zamanto cewa ‘ya'yan Sayyidina Umar, Ubaidullah da Abdullah, suka je Iraq, sai suka biyo ta Basra. A lokacin Abu Musa al-Ash'ari yana gwamna. Saboda haka sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce inda zan samu dama da na amfani ku da wani abu. Can sai ya tuna, sai ya ce ka akwai ma abin da zan iya amfana ku da shi. Sai ya ce akwai wasu kuɗi a wajena da nake so in tura da su wajen Amirul Mu'minin. Don haka me zai hana in ba ku wannan kuɗin ku sai kaya da su? Alabashi idan kuka je kuka sayar da kayan nan, sai ku ba wa Amirul Mu'minin ragowar kuɗi, sai ku ba shi uwar kuɗin, ku kuma sai ku riƙe riba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu da aka kai mai uwar kuɗin sai ya ce oke, ya yi muku haka kenan dan ya ga ku 'ya'yan Amirul Mu'minin ne, ku dan ya ku 'ya'yan shugaban muminai ne. Sai ya ce ku dawo da uwar kuɗin, sannan kuma ku dawo da ribar. Abdullah sai ya mai shiru, shi kuma Ubaidullah sai ya ɗan ja da shi, ya ce to ya kake gani inda an yi asarawa zai biya? To ƙarshe dai sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yadda, sai aka zama da ita kirat, sai aka zama da ita a matsayin a sai aka zama da ita cewa su raba ribar a tsakaninsu. To kaga wannan shine rashin nuna bambanci. Abu Musa al-Ash'ari yana gwamna, kawai wani mutum ya ƙi zuwa wani guri da za a fita. Abu Musa al-Ash'ari ya mai aski kuma ya doke shi. Shi kuma sai ya tattaro gashin sai ya turo wa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar da ya gani sai ya rubuta mai wasiƙa ya ce idan wannan abin da ka mai a cikin mutane ka masa, shi yana gwamna, shi kuma wannan talaka ne daga cikin talakawa. Sai ce in wannan abin da ka masa a cikin mutane ka masa, to ka zauna kai ma ya maka. Idan kuma a gefe ka mai, to kai ma ka zauna a gefe ya aske maka gashi ya kuma doke ka. Aka yi aka yi da mutumin nan ya ce ba zai yafe wa gwamna kuma babban sahabi ba. Sai da aka zauna za a yi kisasi, sannan da ya ga mutane sai ce ya yafi. So a taƙaice wannan yana nuna mana cewa yana da tsananin amfani mutumin da yake shugaba ya dinga daidaita tsakanin al'umma, kada ya dinga nuna bambanci tsakanin al'umma. A siffa ta 23 shine shugaba ya dinga ƙara waɗanda suke kusa da shi karsashi. Idan mutum yana shugabanci, to waɗanda suke kusa da shi yana da kyau ya ɗan dinga ƙara masu karsashi. Za a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan duk sahabban da suke kusa da shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani title da ya sa musu. Kusan duk sahabbansa yana da title, waɗanda suka fi kusa da shi akwai wani kambu da ya ɗora musu. Kaga da ya zo kan Sayyidina Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda zan sanya wani a matsayin badaɗi, to da na sanya Abubakar. Da ya zo kan Sayyidina Umar ya ce inda a ce za ka bi hanya, to da shi ɗan ya canza wata hanyar ta daban. Da ya zo kan Sayyidina Uthman, yana zaune cinye shi a buɗe tare da manyan sahabbai Abubakar da Umar, amma da Sayyidina Usman ya zo kawai sai ya rufe cinye shi. Aka yi ta mamaki, sai ce ya ba zan ji kunyar wanda mala'ikun Allah suke jin kunyarsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuna son ku ga ɗan aljanna wanda yake tafiya a bayan ƙasa, ku kalli Abdullahi bin Salam. Kowace al'umma tana da amini, aminin wannan al'umma shine wa? Abu Ubaida ko? To wasu abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa siyasa ce ta zamantakewa. Ba wai dan ya zamanto cewa wannan sahabin ba wani mai irin wannan sifar sai shi ba ne. Daga cikin abin da zai nuna mana wannan shine akwai mu'amalar da ya yi wa Amr bin al-As. Har sai da Amr bin al-As ya yi zaton duka cikin sahabbai ba wanda ya kai shi. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa ya zamanto cewa a Ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai a cikin mutane wa ka fi so? Sai ya ce Aisha. Sai ya ce a maza fa? Sai ya ce babanta. Sai ya ce sai wa? Sai ya ce sai Umar. Ya ji ana ta lissafo mutane ba a lissafo shi ba, da ya ji tsoron kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi na ƙarshe, sai ya shiru. So a taƙaice wannan yana nuna mana cewa akwai buƙatar shugaba ya dinga ƙarawa na kusa da shi karsashi. Abu na kusa da na ƙarshe shine bibiyar aikin da ya bayar ko kuma ya wakilta. Da yawa daga cikin mutane maha'inta ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana yawan cewa walakin na aksaran nasi la yashkurun wa ma aksarun nasi walau harasta bi mu'minin. Saboda haka mafiya yawancin mutane mutanen banza ne. Da haka idan ya zamanto cewa mutum zai ba da aiki amma ba zai bibi wannan aikin ba, to wannan zai taimaka wajen ya zamanto cewa a yi almundahana a aikin ba tare da ya sani ba. Ina fatan mun gane. Saboda haka yana da kyau shugaba in ya ba da aiki ya dinga bibiya. Sannan sai samun mashawarta na gari. Yana daga cikin abubuwan da na gani a Saudiya shine limamansu har a tasha idan aka zo za a yi wa shugaba addu'a, za a roƙa masa Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi mashawarta na gari. Duk yadda shugaba ya zamanto mutumin kirki, to in dai ya zamanto cewa ba shi da mashawarta na gari, to kamar doya da ƙwai ne ka ɗauka ka ɗora a kan bola, saboda duk ƙoƙarinsa babu abin da zai iya yi. Don haka yana da matuƙar amfani shugaba ya samu mashawarta na gari kuma a dinga roƙa masa mashawarta na gari. Abu na 25 wanda da shi zan rufe shi ne samun kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Allah. Yana da matuƙar amfani ya zamanto shugaba yana da kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Jagoranci yana buƙatar addu'a da kuma sirri tsakaninka da Allah Maɗaukakin Sarki. Duk lokacin da ya zamanto shugaba yana da wani sirri tsakaninsa da Allah, to ko da wani a cikin waɗanda yake jagoranta ya nufo shi da wani bala'i, Allah zai kare shi daga shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto cewa yana yin nafila har sai da digadigansa suka kumbura. Aka ce me yasa yake haka? Yace afala akuna abdan shakura, yanzu ba zan zama bawan Allah mai godiya ga Allah ba. So waɗannan siffofi, na ga lokaci yayi kuma na san akwai tambayoyi kila da ake da su. So waɗannan siffofi kamar yadda na faɗa, akwai littafin da aka tattara waɗannan siffofi na siffofin jagora na gari guda 30, wanda littafi ne bai wuce sati 2 ba. Duka waɗannan siffofi daga ciki aka ciro, amma dai saboda yanayin lokaci ba za a iya karanta a yawancin wasu daga cikin abubuwan da suka zo a ciki ba, amma duk wanda yake so zai iya neman littafin don ya ƙarasa ragowar da kuma waɗanda muka taƙaita. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, Allah ya sanya mu cikin bayan Allah na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yadda za a yi, malam zai karanta sunayen littafai insha Allah ta'ala. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sanya mu cikin bayan Allah na gari. Yadda 'yan kwamiti suka tsara, an sun tsara bayan masu taliki sun gama za a yi kiran sallah, amsa tambayoyi yadda suka tsara.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna wa malam godiya da fatan abubuwan da malam ya karantar da mu an samu fa'idodi masu ɗumbin yawa wanda za su ƙara nuna mu akan hanyar abin da ya kamata mu yi bisa yanayin da muke ciki na halin rayuwa. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu. Allah kuma ya nauya mizanin shi na ayyukan alkhairi. Wannan shine Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, kamar yadda aka sha faɗa, gashi zuwansa na farko a wannan santa tamu. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya maimaita mana wani lokaci na gaban, Allah ya sa muna raye, kai ya zama shine na farko na ƙarshe. Kofa ce aka buɗe da izinin Allah. Allah ya amfana da mu da abubuwan da aka karanta. Kamar yadda muka saba al'ada, muka amsa tambayoyi guda uku, ɗaya nan gefen hannun dama, ɗaya tsakiya, ɗaya kuma nan. Daga nan sai mu sallami. Za mu ba malam dama. Mun nemi tarihin malam yana da tsawo, abubuwan da muka gani.
Yanzu haka ma yana kan hanyarsa ta neman farfesa ne, shi yasa ga wannan tarin littattafan a cikin aiki ake. Ya je ya yi karatu daban-daban. A yanzu da buƙatar rubuce-rubuce da sauran, kamar yadda kuka san tsarin karatu yadda yake gudana, yana daga cikin abubuwan da ake buƙata ka ƙara nuna mutane abin da Allah bai da Allah ya maka. Ba fa abin fahari ba ne ba, ba kuma nuna isa ba ne, dama ce da lokaci da aka yi. Wani ko me zaka bashi ba zai wannan abin ba. To amma tunda Allah ya sa malam an yi, mu za mu faɗa. Allah ya sa albarka abin da aka yi a ciki. Akwai littattafai ga sunan da malam ya zo da sunayensu. Akwai siffofin jagora na gari a musulunci, akwai fatawoyin rabon gado, akwai fatawoyin aƙida, zakka da kuma hajji. Akwai ƙa'idojin mu'amala da mutane guda 35. Akwai arba'una hadis da aka fassara fassarar shi zuwa Hausa. Akwai muhimmancin fatawoyi akan aure, saki, idda, cikakkiyar cinikayya da kuma ma'amala guda 280. Tambayoyi daga ciki da fatawoyinsu. Akwai manyan matsalolin aure guda 30 a ƙasar Hausa da hanyoyin magance su. Hukunce-hukuncen jinin al'ada mata, haila, istihala da jinin biki. Fassarar littafin Ashmawi. Muhimmancin fatawoyi akan tsarin akan tsarki da sallah kuma azumi da azumi guda 160. Tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga haihuwarsa zuwa ƙarshen yaƙin Badar, littafi na ɗaya. Wannan mun karanta shi. Rayuwar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a haji. Sai fassarar littafin Ahalari tare da sharhin ma'anonin zuwa harshen Hausa. Wannan su ne kaɗan. Akwai memory kuma wanda ya shafi darussan malam guda 560 a ciki. To duk wanda yake da buƙatar waɗannan abubuwan, ga sunan a waje, insha Allah ya fita sai ya nema don a samu fa'idojin da ke ciki. Allah ya amfanar da malam abin da aka karantar. Sai tambayan nan, kamar na ga aljiya ɗaga ko? Bismillah.
Alaikum salam.
Kisan nan ne da ka kawo na wajen Sayyidina Umar wanda ya karɓi akuya ya daddaka. To ya wannan abin ƙari ne?
Eh, a'a, shi ai ya ba Sayyidina Umar kyauta ne, shi Sayyidina Umar bai san rashawa ba ce, sai ya ci. To shine da ya kawo kes sai yake cewa da Sayyidina Umar yana so yadda za a raba kes ɗin na a rarraba shi kamar yadda aka rarraba akuyar can. So yana nuna masa ne cewa akwai fa kyauta da ya kan ya zo. To wannan ai ka san ƙarshen kissar, Sayyidina Umar mutum ne mai adalci, akuyarsa ba za ta yi tasiri ba. Fa'idar ka wannan shine don mutum ya sani cewa a matsayin shi na jagora bai kamata ya ci kyautar wani ba. Akwai lakcaran mu ɗan Misra da muka zauna da shi a Madina, wallahi shekararsa 9 tare da mu a makaranta, yana koyar da 'yan masters, 'yan PhD da 'yan kaɗan 'yan digiri, amma bai taɓa yadda wani ɗalibi ya rage mai hanya ba, ba shi da mota kuma tsawon shekara 9. To kaga fa'idar haka shine rashawa ba za ta shigo ba. So yana da kyau in mutum yana jagora ko yana wani aiki, duk wani abu da ya san za a bashi saboda kyauta, wata kyauta da za a bashi saboda kujerar shi, to yana da kyau ya nisance ta. Shi yasa muka kawo wannan kisar, kaga Sayyidina Umar ba sa haɗa hanya da shedan, amma kuma wani ya so ya shigo mai ta wata hanya. Na.
Nan tsakiya na akwai mai nam, bismillah. Wa alaikum salam, buɗe muryanka.
Kamar zan ce alfarma a matsayin ka na shugaba kai wata alfarma.
To in baka manta ba, cikin siffofin da muka faɗa na shugaba, a cikin siffofin da muka faɗa na shugaba, mun faɗi cewa ya daidaita tsakanin al'umma. In ya zamanto ka yi wa wani alfarmar da bai cancance ta ba, a matsayinka na jagora ka aikata haram. Saboda in mutum ya zama jagora, da wanda ya zaɓe shi, da wanda bai zaɓe shi ba, da wanda yake yin ka, da wanda baya yin ka, dukkansu matsayinsu ɗaya, babu bambanci. Ina fatan mun gane. So in dai bai cancanta ba ka mai alfarma, kai ma zai zamanto cewa ka aikata haram. Allah ya ba mu sa'a.
Na'am. Bismillah.
Wannan ya ce wai ya kawo misali da 'yan majalisa, ƙila saboda sunan masallacin kenan, masallacin 'yan majalisu. Ya ce to wai yadda suke yi shine suna fifita 'yan jam'iyya. Wannan duk kuskure ne gaskiya. Duk lokacin da mutum ya zama jagora, kamar yadda muka faɗa a baya, yana da kyau ya sani cewa kuɗin da yake ta'amuli da su kuɗi ne na al'ummar da yake wakilta gaba ɗaya. Saboda haka da ɗan jam'iyya da wanda ba ɗan jam'iyya ba, da wanda ya wahala da wanda bai wahala ba, dukkansu hukuncinsu ɗaya. Saboda haka shi yasa ai kaga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kuɗi gwamnansa daga cikin gwamnoninsa ya ba wa 'ya'yansa su juya, amma ya ce da kuɗin da uwar kuɗin duka su dawo da shi. Sai da ya zamanto cewa suka dage ne sannan aka raba riba. Ina fatan mun gane. So wannan gaskiya abu ne mai girma, amma dai ya wajaba mutanenmu su dinga tunawa, su gane cewa da matarka da 'ya'yanka da ragowar talakawan da kake jagoranta, dukkansu hukuncinsu ɗaya in dai kana jagora. Ba su da bambanci a dukiya al'umma. Abu ɗaya ne ya wajaba mutane su dinga tunawa, shine kuɗin kuɗin al'umma ne gaba ɗaya. Wannan shine ya kamata. Shi wani gwamnan ko ɗan majalisa ko wani yana ganin a'a, shi executive ne, yana da ikon da zai kashe kuɗin yadda yake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Saboda haka shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin da aka yi shekarar yunwa a zamanin, sai daina cin nama a matsayin shi na shugaba. Saboda haka ya kyamushe har sai da yarsa ta ce ya ci gaba mana, ya ci mai kyau mana, ko zai ɗan fi jin ƙarfi. Ya ce ai shi yana so ne ya haɗu da abokansa akan turba mai kyau. Sannan kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce shi yadda ya ɗauki dukiyar talakawa da yake shugabanta, to kamar mai kula da dukiyar maraya ne. In yana buƙata ya ɗauka gwargwadon buƙata, in bai da buƙata kar ya ci. So daidaita tsakanin mutane abu ne da mutanenmu ba su saba ba, amma abu ne wanda ya wajaba akan al'umma. Saboda haka Umar bin Abdulaziz lokacin da zai rasu, gaba ɗaya dinare 17 ya bari. Daga ciki akwai dinare 3 da aka sai mai kabari, akwai wasu duka dai abin da ya bawa wannan ba an cire na kabari da alkafani ba su kai na dinare 10 ba. Ya zauna, aka ce ya zauna, aka zaunar da shi, aka ce za ka mutu baka bawa yaranka komai ba. Ya ce yara na ɗayan abu biyu ne, ko su zama salihai, Allah zai ɗauki nauyin su in na mutu, ko kuma su zama mutanen banza, to Allah subhanahu wa ta'ala ba zan ban musu dukiyar da za ta taimaka musu ba. Saboda haka daidaita tsakanin al'umma da waɗanda ake shugabanta wajibi ne ga shugaba, da ɓangaren local governments ɗin da suka zaɓe ka da mazaɓin da ba su zaɓe ka ba, lokacin da ka zama shugaba duka sun zama daidai. In baka daidaita tsakaninsu ba ka fifita wasu, Allah zai tambaye ka, tunda dukiyar da kake jagoranta dukiyarsu ce su duka, ba iya ta 'yan jam'iyya ba ce ko kuma iya ta waɗanda suka zaɓe ka. Za ƙara biyu ne?
To, to malam, insha Allah.
Ƙara biyu malam, sai zama biyar.
To, bismillah.
Wa alaikum assalam.
Ganin cewa malam ya sharuɗa 25.
Na'am.
Siffofi.
Siffofi. Na'am.
Eh, 30 ne ma, saboda yanayin lokaci ba mu ƙarasa ba.
Shin mu a yanzu ganin cewa wato zai wahala a samu wanda zai cika dukkan waɗannan, wanne ne wasu fundamental wanda malam yake ganin zai ba mu wanda za mu auna mu zaɓi shugabanni?
Allah ya fahimce shi.
Ya ce da ƙyar a samu shugabanni masu waɗannan siffofin. To yanzu waɗanna shawara ko waɗanna siffofi ne suka fi zama masu muhimmanci? Abu na farko da ya kamata ka sani shine dama zai yi wuya a samu wanda ya cika waɗannan. In ka zo zaɓen shugaba za ka duba gwanda-gwanda ne. Yanzu muna da siffofi 30 ga wanda ya mallaki littafin, wanda kuma bai mallaka ba ya ji siffofi 25. To idan ka samu waɗanda suka tsaya takara, sai ka samu wannan yana da siffofi 12, wannan yana da 15, ka ga wa ya kamata ka zaɓa kenan? Mai 15. Idan ka samu mai 15 da mai 20, to mai 20 za ka zaɓa. So abin da yake a kanka shine sai ka duba sai ka ga waye ya fi siffofi masu yawa. Kawai dai babban abin da ya wajaba kowa a cikin mu ya sani shine yana da kyau duk wanda za ka zaɓa, to ka zaɓi mutumin da in Allah da zai tambaye ka kana da hujjar da za ka kafa. Kar ya zamanto ka zaɓi mutum don kuɗin da ya baka ko kuma dan idan ya samu za ku more. Yana da tsananin amfani mu san wannan. Kuma ina ga a farko-farkon karatun na ce galibin waɗanda suke zama shugabanni ba cikakkun mutanen kirki ba ne, sai tsalli-tsalli da shi kuma na rufe littafin. So in mutum ya fahimci wannan zai gane cewa ba kasafai ake samun cikakkun shugabanni da suke da wannan siffofin ba. Kuma wannan yana daga cikin abubuwan da wasu suka jahilta. Idan suka ga shugaba yana gaisawa da mace ko yana yin wasu abubuwan sai su dinga mamaki. In mutum ya san asalin shugabanci ba zai yi mamaki ba. So a taƙaice zai yi wuya ka samu shugaban da ya cika waɗannan, sai dai a samu wasu tsalli-tsalli. Tun daga lokacin da halifofi shiryayyu suka ƙare a shekara ta 41, to tsalli-tsalli ne ake samun shugabanni cikakkun mutanen kirki. To amma idan ka zo kai sai ka duba ka ga waye ya fi siffofi mafi yawa sai ka zaɓe shi. Kamar yadda ne misali, in ka ga wanda yake da siffofi 17 ga kuma mai siffofi 13, sai ka zaɓi mai 17, saboda ba zai yiwu a zauna ba tare da shugaba ba. Sai a samu mana ɗaya barko.
Sauran mutum ɗaya nan. Bismillah. Wa alaikum assalam. Allahumma amin.
A bakin aurenki. Shi saki gaskiya ba a wasa da shi. Ya zo a hadisin da wasu malaman suka inganta, thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Abubuwa guda uku in ka faɗa da gaske da gaske ne, in ka faɗa da wasa ma da gaske ne. Daga ciki akwai saki. So saki in dai mutum ya furta shi ta saku. Kuma ko da a fusace ya faɗa, matuƙar fushin ba ya kai yadda zai fita daga hankalinsa ba ne. In dai yana nan a cikin hankalinsa, to idan ya zamanto cewa ya saki matar shi to ta saku. So yana daga cikin kalmomin da ya kamata a kula da su. Wani saurayi ya zo kawai sun yi aure da matar shi, sai ya ce mata yanzu fa inda zan sake ki kin saku ko? Ta ce haka ne. Sai ya ce ɗauko min biro da takarda, sai ta ɗauko. Sai ya ce ni wane wane na saki matata wance saki uku. Yana gama rubuta sai ta ce kai wala na ji malamai sun ce ba a wasa da saki. Nan da nan sai gumi ya karyo mai. Sai suka fara zuwa wajen malamai cewa ya za a yi a taimaka a gyara. Suka je wajen wani malami sai ya ce musu to yanzu in an bi wata mazhaba, wannan saki ukun za a iya mayar da shi saki ɗaya. Amma in aka bi mazhaban Malikiya, to ta saku saki uku. Sai ce na fita daga Malikiya. Ya ce na fita, na fita. To kaga abu ne ya yi shi da wasa. Abu ne ya yi shi da wasa kuma sai ya zo ya dame shi. So yana da kyau, daga cikin nasiha da nake shine yana da kyau ma'aurata su iya bakin ƙoƙarinsu wajen kakka dinga haddada mace da saki. Akwai wasu ma'aurata da suka bugo min, sai da na ji tausayinsu. Kawai ta ɗan gan shi ya jingina da wata mace, sai ta ce za ta tafi gidansu. Shi kuma da daddare ne ya ce in dai kika tafi a bakin aurenki. Saboda haka sai da alama ba da gaske yake ba, sai kukkulla ƙofa. To ya aka yi da daddare ne ko da yaushe ne ya rubuta takarda? O ita dai kawai ta zo tana yin shara da safe, kawai sai ta ga wata takarda a ƙasa. Ni wane wane na saki matata wance saki uku. Nan da nan ta ɗauka ta kai wa babanta. Da ta kai wa babanta, ta bugo min hankalinta a tashe. Na ce ki sa ya bugo min. Sai ya bugo. Na ce ya taɓa yin saki? Ta ce a auren shi na farko ne ma bai taɓa ba. To muna ta tunanin ko a ɗan samu wata mazhabar da za a samu mai mafita. Ta ce ai uban ya ƙi yadda. Uban ya kira, da ya kira ya ce muka tattauna da shi. Ya ce shi kawai mazhaban Malikiya zai bi. So akasin wancan ya ce min Malikiya zai bi kawai. Saboda haka tun da ya yi uku ta saku. Wala kamar za su yi kuka, suka rasa yadda za su yi. Kawai ƙarshe wani ta aura. So a taƙaice galibi in dai mutum ya gaya wa matarsa ya ce in baki yi kaza ba a bakin aurenki, da ƙyar bace ba. Haka suke. Akwai wata mace ta bani tausayi, ita ma haka ta bugo, ita ma mijinta yana ce mata in kika fita a bakin aurenki. Sai ta kira ni ta ce to yanzu ya za a yi, ya faɗa da yawa. Ni ce to aikin saku. Ta ce min to yanzu ya za a yi, akwai wata mafita. Na ce to akwai malaman da suka ce zai iya yin rantsuwa, zai iya yin kafarar rantsuwa. In ya ce in kin yi kaza a bakin aurenki ko na sake ki, to zai iya yin kafara. Saboda haka sai ta ce min kai wallahi taurin kai ne da shi, ko babu shi ta sa shi abu baya yi. To kaga misali ita ce abun kuma ya zama mata mushkila. So a taƙaice idan matarka ta maka laifi, abin da ya fi shine ya zamanto ka tsoratar da ita da wani abun, amma ba da saki ba. Galibi idan mutane suka yi saki, da ƙyar mutum ya yi wa matarsa saki uku bai yi nadama ba ta yi nadama ba. Wasu ma ta hanyar haram suke bi ya zamanto sun warware. Akwai wacce ta yi aure da jini ɗaya ma. Saboda haka yana da kyau ya zamanto a kiyaye irin waɗannan. Allah ya ba mu dacewa. A Malam ya tambayi tarihi na a taƙaice. A cikakken dai sunana kamar yadda malam ya faɗa shine Jamilu Yusuf Zarewa. Zarewa gari ne daga cikin garuruwan jihar Kano, ƙaramar hukumar Rogo Local Government, amma yana kusa da Maƙarfi saboda ku fi ganewa. Na yi firamare a Zarewa 1991 na bar firamare. Na yi secondary school, College of Quranic Studies a Kano, na kammala 1997. Sai kuma na yi diploma a kan languages a legal, na kammala a 2000. Na yi classroom teacher a primary daga 2001 zuwa 2002. Sai kuma Allah ya kaddara na samu admission a Madina, na yi digiri na na farko a kan shari'a daga 2002 zuwa 2006. Sai kuma na yi babbar diploma a kan alƙalanci, shi kuma daga 2006 zuwa 2007. Na yi masters a dai Madinan daga 2007 zuwa 2009. Sai kuma Allah ya kaddara na yi digiri na uku, shi kuma daga 2010 zuwa kuma 2015.
Alhamdulillah, na yi digiri guda uku a Madina, kuma duka na sami first class. Sannan kuma a 2016 na zama lecturer a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Yanzu ina shirin tafiya associate professor. Na zama senior lecturer tun shekaru 2 da suka wuce. So yanzu haka dai ina koyarwa a ɓangaren shari'a a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Wannan shine tarihi na a taƙaice.
Allah ya rayuwa albarka. Alhamdulillah, abin da muka nema mun samu. Allah subhanahu ta'ala ya sa iyaye da matasa a yi ƙoƙari a dage wanda 'ya'yansu suke karatu su ga ko ba su kai ba a kama kan hanya. Musamman iyaye suna nan da gudunmuwar ku wajen 'ya'yan da kuke reno za su kai wannan matsayi. Muna fatan Allah ya tabbatar mana da haka. Allah ya ƙara rufa asiri. Wannan shine ƙarshen muhadarar mu ta wannan lokaci. Muna fatan Allah kai mun lokaci na gaba da kwamiti za ta sake neman wannan dama wajen malam. Kamun a rufe, za mu kira na'ibi Malam Usman Zakariya ya karkare mana da sauran bayani, sannan kuma ya mana addu'a a ƙarshe da bayanin akan kwamiti da kuma saƙon farfesa. Akramakallah, bismillah.
Sallallahu ala nabiyil karim, rabbi yasir wala ta'sir, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna godiya, muna jinjina ga Dr. Jamil Yusuf Zarewa da ya taho takanas to ta Kano, na karasa ta Kano dai ya zo wannan masallaci namu, zuwan shi na farko kenan. Amma kamar yadda Malam Hassan yake faɗa tun farko, insha Allah wannan fara an sa ɗan ba kenan. Malam, insha Allah ta'ala ka zo gida, kuma insha Allah ta'ala mu ma za mu riƙe karƙon gida. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka. A madadin babban limamin wannan masallaci, Professor Ahmad Jafar Abdulmalik, musamman kuma da shi sakataren gudanarwa na wannan santa gaba ɗaya, Alhaji Mahmud Tauhid, kai da ma sauran 'yan kwamitin baki ɗaya, suka ce idan ka zo lallai in marabce ka, kuma in ka tashi tafiya in maka fatan alkhairi a madadinsu. Hakanan sauran al'umma da suka samu halartar wannan muhadara ta yau, bayan Allah nan, musamman shi babban liman ya ce a gabatar da uzurinsa, ya yi burin cewa da sai ya ga wannan muhadara da shi aka yi. To amma daga Jami'ar Ahmadu Bello inda yake aiki aka wakilta shi domin wani abin alkhairi da ya samu abokin aikinsu zuwa Katsina. Wani babu makawa shi sai ya jagoranci tawagar tasu, ya wakilci, suka wakilci jami'a domin su taya shi murnar sarauta da aka naɗa shi. So gobe za a yi, dole suka tafi yau. Goban la'alla ne ma ko sa dawo goban wata ko kuma sai jibi. Don haka tare da haka yake mana fatan alkhairi, ce mu yi sauraro lafiya, kuma Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji. Kuma dakta ya ce lallai a yi maka maraba, a yi maka fatan alkhairi, a yi maka godiya ta musamman ga wani lokaci da ka ɗauka. Kuma ya ce ka saki jiki, kar ka ji an ce Zaria Zaria ka ji tsoro, a'a, Zaria ta gida ce, ka saki jiki. Ga wani nan ba Allah zan ma haɗa ka hannu da hannu da shi, ya zo ko baka kowa ba riƙe wayan shi, Alhaji Bunyaminu. Jama'a, wannan lakca ta Dr. Jamilu, alhamdulillah, ta zo akan gaba. Kamar yadda tun farko da dakta ya ce, munasaba dama da ni da kai da dukkan kusanmu nan, in dai ba irin yaran nan ba, kowa yana da wani nau'i na masa'uliya na shugabanci a kansa. So ballantana kuma alhamdulillah aka zo kan gaba na cewa ga zaɓuɓɓuka nan sun doso. To a kusan kullum idan aka yi irin wannan lakca, an yi ta ne domin mu da shugabannin, ba shugabannin kawai ba. Wani da an fara irin wannan ya ce, to yanzu ai kaga an faɗi qualities da ake so shugabannin su kasance da shi ko? To amma wa ke zaɓe a wannan irin tsarin da muke ciki na demokaradiyya? Mu ne ai ko? To kenan kaga mu ne za mu hanga. Kamar yadda malam ya gaya mana, ba za a samu 100% ba, bai yiwu, bai yiwu. To amma me sai a duba a gani ina wa'annan ɗabi'u da aka siffanta suka fi yawa gawa.
Ba tare da damuwa cewa ɗan uwa ba ne nawa, a'a yare na ne, a'a ɗan garinmu ne, a'a kawai mutumin kirki ne. Ba magana ƙabilanci, ba magana nawa aka bani ko nawa nake sa ran zan samu. Akwai mai azurtawa ne in ba Allah ba? So don haka wannan shine amana, mu tsare amana, mu kula, tunda wannan dama ta demokuraɗiyya ta ba mu dama cewa mu ne za mu duba mu zaɓa, ko ba haka ba? To yanzu mu yi tsakaninmu da Allah, mu bar wa Allah sauran al'amarin, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin daidai. Wa'ina za mu zaɓa a bisa iya ƙoƙarinmu tunanin mun yi daidai, su ma in Allah ya kai su, Allah ya ba su ikon gudanar da al'amura daidai iya ikonsu. Allah kuma ya tsare mu gaba ɗaya daga zamiyar shedan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kasance masu yi wa shugabanninmu fatan alkhairi da addu'o'i na ƙwarai, su ma su kasance su ne mana irin wannan ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala duk taron nan da muka yi maida mu gida lafiya. Wannan abubuwa da muka ji daga malam 25, don haka malam ina littattafan suke ne? Suna waje? To tun da darasin nan aka ni ina ba da shawara. Malam Hassan, kai za a bar littattafan a hannunka ko a bane a hannun Alhaji Binyaminu? A wurin? To duk yadda za a yi insha Allah ta'ala an zo neman littattafan, ga Malam Hassan, gani, gawa kuma ga Ladan, insha Allah ta'ala duk inda littattafan suke za a kawo su. In akwai wanda zai yake son guda ɗaya ya karanta don amfanin kansa, fa ni'ima. In akwai wanda yake ganin zai yi sadaqatu jariya, ya karanta ya saya da yawa, wato wani mana barin garaɓasa bayan Allah. Idan ka saya guda 10 watakila Allah ya hore maka, kai ka karanta ɗaya, mutum tara suka karanta, watakila a cikin mutum tara nan sai an samu wani karantawa sai ya fi naka muhimmanci. Ƙwarai, Allah yaron nan ne zai karanta har ya girma yana yada abin. Koko ka mutu kana kabari, amma abin da ka saya ka bashi ya karanta yake yadawa, sai ka riƙa jin nasan ni'ima yana bin ka kabarinka. To mu lura da irin wayannan bayan Allah, wanda yake so ya saya da yawa dan ya raba, ana nan insha Allah wayannan bayan Allah duk wani aka tuntuba za a faɗa, za a kawo littattafan wannan. To alhamdulillah yanzu kuma ma ga sanan an gane ko. To malam Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, kuma muna godiya, muna godiya, muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kawo ka Kaduna wannan masallaci lafiya, ya mai da kai gida lafiya. Mu ma duk da kasancewar mu kusa, sai dai ko Alhaji Bunyaminu ba komai ko, to kowa Allah ya kai shi gida lafiya. Dan wani aka ce a dawo lafiya, ya ce nan nan ne fa, wato kusa ne ko. Kowannen mu komai kusan mu Allah ya mai da mu gida lafiya. Fita daga masallacin nan ma lafiya sai Allah ya so. To Allah ya kai mu gida lafiya. Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka ji. Allah ya rahamshe mu. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم استر عوراتنا واستر امورنا، واحفظنا من كذب الدنيا وعذاب الاخره ومن شماتة الاعداء ومن غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا جار عليه. أنت حسبنا لا إله إلا أنت، أصلح لنا شؤوننا كلها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.